Ruwa da can, amma kar ka taba APC. In kuma za ka shigo APC, ka tsaya kyan, muna nan da kai. Duk abin da za ka yi, za ka ci banza, sai dai in ina da asus da kai in baka shawara.
To me zaka ce dangane da masu cewa da malam kake yin wannan waƙar?
A to, wannan kuma ya rage nasu. Ai ni dai ban ce wani malam ba, malam na ce. Na ce malam kayi rawa, na kuma danganta abubuwa da yawa duka. Ai waƙa fa ba fa a saki waƙa ba, kiɗan waƙa ne fa aka saki ake fara rigima. Ai abin da ke cikin waƙa, ai kayan cikin waƙa ya fi rigima. Daga cikin kiɗan waƙa an fara wannan. A wannan nan ni na mai na ta na ce mahaukaci in baya duka sai ya daɗe yana yawo, ba ruwan gwamnati da shi, amma ya tsallaka layi ya gani.
A matsayinka na wanda ka shahara a cikin wannan fage na waƙar siyasa, shin yaya kake bambance layi tsakanin cin mutuncin mutum da kuma waƙa ta siyasa?
Yawanci mutanenmu wanda suke cewa a me aka ce ana cin mutunci a siyasa ko a me aka ce a waƙa ko kuma wani abu ana yi, yawanci waɗanda suke shigowa waƙar da kane, kin fuskanci ni, ba su da ilimin waƙar siyasa. Saboda ka shi in ya saurari waƙar zai ce kamar cin mutunci aka yi, wanda bai da ilimin siyasa kenan. Amma wanda yake da ilimin siyasar, shi ya san wannan ba cin mutunci ba ne. Daman ita a siyasa duk in an zo kina da wannan gilan naki fari ne pat, to so nike in mai da shi baki ni a gurin masoyana, dan ni in mai da nawa baki ya zama fari. Kullum haka ake. Ko kuma tallata na ɗauko, to na fi so a sai nawa, ke ma kina so a sai naki. To ya zan yi talla idan namu da naki ɗaya suke? Ya zan in bambanta da me zan, me aka ce, wani irin wanka zan manawa? Kin gane? Wata irin daraja zan banawa? Wani irin abu ne zan faɗa wanda mai kaurare na zai gamsu ya gamsu da ni fiye da ke? Duk haka ake yi. Kin fuskance ni? Ko da ni da ke mun sa rai in muka hau za mu yi maganin matsalar ruwa, ni da ke mun yadda za mu yi maganin matsalar asibiti, amma idan na zo in ce ni a cikin asibitin ma sai an sa gadaje, an kawo magani. Kin fuskance ni? Ke kuma kin ce duk wani harkar lafiya za a asibiti za a yi komai. Kin ga baki faɗa sauran ba. Ni kuma sai neman nawa da kwalliya da haka, kila nawa sai fi karbuwa. Dama haka abin siyasa yake. Ka gyara mai aka ce ka fito da abin ka yadda kowa zai gane. Yanzu yawanci yan siyasa, duk yawanci mun zama yan siyasa, amma babu ilimin siyasar. Shi sa wani in yi waƙa siyasa ko aka yi maganganu, ai akwai maganganu da ake a kira sunan wani, me aka ce, doka ta ba da dama a ce wane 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 ba za ka iya ba, wane ya fi ka, duk wani ta ba da dama. Amma a waƙe ni me aka ce, ni ban cika yin haka ba. Ko magana zan yi haka, ba zan kira sunan wane in ce wai wane ba, a'a. Amma in kin ji na kira sunan ki na ce Maimuna, Maimuna kin yi kaza, kin yi kaza, kin yi kaza, na sani wanda in kin zo ma ko kotu muka je in ce akwai kaza, akwai kaza, akwai kaza, Maimuna tana da shi. Irin wannan nake yi. Ni ina da shi yasa ni na bambanta da ni waƙa ta tana da kaifi, baki yana da kaifi. Ba kuma abin da kuma yake kawo wannan problem din, yawanci na zauna a gaban kakata, na yi zaman gaban kaka, na dan iya maganganu, kuma Hausa ta wani zubin wasu mutane ba ma sa fahimtar ta. Kin gane? Wani bai ma fahimci abin da ke cewa ba, kawai sai ya ce wani ai zagin wani yayi. Kin gane? Wani magana ce wanda ba zai fahimta ba, wata magana ce mai aka jawo, wata Hausa ce. Kin san mai bukulu?
A'a.
Ba ki san bukulu ba? To kila yanzu na ce bukulu ki ce na zagi wani, amma kin san hasada ai?
Tabbas.
To hasada ita ce bukulu. Wannan ba kyauta ki ga wani.
To yaya kake kallon waƙoƙinka kenan? Kana so ka ce a waƙoƙinka baka taɓa cin mutuncin wani ba?
Ai babu cin mutunci a waƙar siyasa, sai dai ke abin zai iya zama cin mutunci a gurinki. Ai duk lokacin da kika zo da abu aka rusa, kin gane? Duk lokacin da kika kawo tallaki na ce nawa ya fi naki, ke za ki ga ni ban kyauta miki ba. Kuma kina da kanwa, to yanzu da ke da kanwa in kuna takara, duk lokacin da na zo na ce Maimuna kin fi su o'o, me za ta ce ita?
Ka ba mu amsa.
Ai da ita nake ko? To ni ba da ita nake ba. Kuma ni na faɗi abu ne me aka ce a duhu wanda ban ce sunanta ba. Amma duk yadda yake, ko ɗanki ne kuke takara da shi, in aka yi masa waƙa ta yi daɗi, aka faɗi wani abu da baci gane ba, za ki ce cin mutunci aka yi. To ita haka waƙa siyasa.
To amma Idan babu 'yan takara guda biyu, ya za a ce ta fi su o'o?
wanda bai san abu.
In mutum shi shi kaɗai ne, ai ba zai yiwu a ce ya fi su o'o ba. Dama in aka ce ka fi su o'o, ga wanda kake tallatawa, ai kaga da ɗayan shi kake.
To yanzu ke me aka In banda dai ke na kamar kina dan layin mu haka, na me aka ce, na dan girme ki kaɗan ko da watanni, amma dai to me aka ana takara mutum ɗaya ne?
Tunda su biyu ne a fagen. Shine na ce to in ba rami me ka rami, mutum biyu ne a tsaye a guri.
Shi ne ke nuna miki to Ai duk shine harkar siyasa. Duk lokacin da aka ce siyasa, ko mutum 1000 ne, mutum ɗaya ne zai samu. Sadaka in nawa ne, ni na fi son nawa ya samu. Haka ke ma in kina da naki, kin fi so naki ya samu. Ko kina dan takara ne ke ma a Gomban?
A'a, sai dai ko kai. Wannan sabba ku ce.
A to inda ni ne ake kin ci takara kawai kin ci. Kin gane? To ni haka ake yi, ko mutum nawa ne suke takara, mutum ɗaya ne ya samu. In kin gane dan takara, to kawai takara ake yi sai wanda Allah ya ba. Kuma kowa na ƙoƙari ya yi addu'a, ya yi duk yadda zai yi dai nashi ya samu, ya kwantar da mutanen shi hankali. Akwai magana da ake don kwantar da hankali. Me aka ce kwantar da mutanen hankali? Akwai, ina ganin me aka ce kwanan kika zo yau shekara 8 kenan ko kuma shekara 10, na yi wata waƙa na ce mai malfa ya karaya, ya ce magana zaɓe a ɗaga, a ɗaga ko ka a ɗaga, PDP sai mun kai ki ƙasa. Wannan waƙar ta kusa kawo rabin ƙuri'ar da Buhari ya samu. Kin san me yasa? Ki ce an gaya miki, ba ki sani ba?
Ban sani ba.
Lokacin da aka ce an ɗaga zaɓe, duk mutanen Buhari sun karaya, kowa jikin shi ya sanyi. Saboda dama an ce in ma an ci zaɓen ba za a bayar ba, ba ma za a bari a zaɓen ba. Kawai sai aka ce an ɗaga. Kawai na je na zauna na ce, ah, to ya abin ki? Sai in ga kowa na cewa, ah, dama haka za su mana. Yana ce, ah, to in mun da bari a haka wani ma ba zai fita zaɓe ba. In na bar abin ya tafi a haka. Sai na shiga studio, sai na ce abin kiɗa. Aka ce wani kiɗa? Na ce mai malfa ya karaya, ya ce maganar zaɓe a ɗaga. To a ɗaga ko ka a ɗaga, PDP sai mun kai ki ƙasa. Wannan waƙar daga lokacin da mai aka ce mutanen mu allura ana tura waƙar ta shiga ko ina, ko ina Najeriya sai ta buɗe, ita kawai ake ji, mai malfa ya karaya, mai malfa ya karaya, abokin takarar mu kenan ya karaya, abokin takarar mu ya karaya. Abincin gani faɗi sunan shi ba, na ce mai malfa. To wannan shine ake jefa magoya, mai aka ce, me aka ce abokan adawa, ko dai a karya musu gwiwa ko kuma a me aka ce a ƙarfafa musu gwiwa. Haka ake yi.
To Malam Dauda, idan muka koma ga waccan waƙa taka da kace har yanzu ma bata sauka ba baki ɗaya, me yasa ka zaɓi ka sake ta a daidai wannan lokaci?
A lokacin ta ne, ani gaba nake bi. Wannan waƙa da na gaya miki ba lokaci ba ne yin ita.
To wannan wace gaba ce?
Yanzu ke na zo in miki waƙa suna baki haihu ba. Maimuna, yanzu kawai a ce na zama mai aka ce na miki waƙa suna Allah ya raya, ko kuma kina da ciki. Me kawo wannan magana? Ai gaba ake ɗauka ai waƙa. Waccan waƙar gaba ce, wannan ma lokacin ta ne wannan waƙar na hauta, shi yasa kika ji waƙar ma. Ai waƙoƙi da yawa ana yi duk ba a san an yi ba. Amma yanzu duk lokacin da kika happy birthday, idan ne miki waƙa ko makiyin ki sai ya ji waƙar. Saboda lokacin wannan lokacin ki wannan farin cikin, kuma dole ke ma kin ji waƙar, kuma za ki ji daɗi ko da waƙa bata daɗi ba. A'a, wannan ya tuna da ni kuma ya min abin da nake so a lokacin da nake so. Haka mai jego a lokacin da take jego, lokacin take buƙatar kunun kanwa ko kuma ruwan zafi.
Zan so in san mecece wannan gabar da ka ce an zo.
Shine gaba ina ta baki sata amsa a cikin harkar nan, kuma wannan consultant ne sai an biya ake biya. Duk lokaci shi lokaci ake sallata. Kin fuskance ni? Ita waƙa
A naku sashen na siyasa, mecece wannan
A siyasance akwai gaba gaba da muke bi na yin waƙa, ba wai waƙa ake barkatai ba.
Kamar wa'innan
Shi sa mawaka da yawa za su yi ta waƙa ba ta da amfani kuma ba a ji. Kin fuskance ni? Sai dai mai waƙar ko wanda suka ma ce wannan mun gode fa mun ji waƙa, Allah saka alkhairi. A'a, akwai lokacin da waƙa take amfani, wadda in an ji waƙar a lokacin, kamar mai aka cewa kana raba kamfen uku ne kai rabi, wani yana gida. Saboda ita waƙa tana da kawai lokacin da muka fara waƙa, Allah ya ji gan mai aka ce Abdullahi Gwarzo ba ɗin ya mutu ba, lokacin da muka yi waƙa Mai Malfa Kare na, akwai wata waƙa da ya zo Mai Malfa Kano, zuwa Mai Malfa Kano, na faɗi wasu abubuwa a ciki nan ma an ce na ci mutuncin mai aka ce shugaban ƙasa. Kuma ni ina mutane uzuri waɗanda ba su san harkar siyasa ko ba su san waƙa ba ne. Ita waƙa damun abin da ake so calling attention. Ran da shugaban ƙasa na wancan lokacin Goodluck ya zo Kano, washe gari ne wannan waƙa Mai Malfa, zo Mai Malfa Kano. A ranar muka tabbatar da PDP ne wani abu dai wanda babu yanda za a yi wani dan PDP ya samu farin ciki zauna lafiya, ba zai yiwu ba. Na yi ta ne akan me aka ci abubuwa biyu.
Kamar wa'inne da wa'inne?
Za mu fara campaign, to kowa ya kiyaye bakin shi, ya san me zai faɗa a gurin campaign ɗin shi. Ai ba a fara ba.
Sai kuma me?
Waƙar campaign ɗin ai ban yi ta ba, kin gane? Sai kuma na yi wannan waƙa saboda in farkar da mutanenmu na APC, ba wa ma iya Gombe ba. Duk da waƙar ta me aka ta shafi Gombe ne, ta shafi shi dan takararmu na Gombe. Dan a cikin waƙar inda kin ji gaban an ce me abin da nake faɗa shine me aka ta shari kukuyo girman malam ya zube. Kin gane? A me aka ce a gaba kenan, me aka ce malam ya yi bari, Jamilu Gwamna ya ci gari. A cikin waƙar ne aka faɗi wannan ba. Amma duk me aka ce wannan fa iya samfotin waƙar ne fa ake rigima akan shi, hanjin bai fito ba. Kin gane? To amma ni dama ina da uzuri da duk wanda shi zaki ga wanda zai zage ni, wanda zai kaza da wallahi bana kula shi. Ni abin da yake gabana shi na fi, kuma alhamdulillahi Bakin gwargwado ana samun nasara. Nasara ya ta Ubangiji ce dama, to kuma gurin shi muke roƙa kuma ana samu. To ina ganin Maimuna, in kika samu lokaci sai ki zo in rubuta miki yanda ake in za ki fara. Ko a dan harkar jaridar nan ma zan iya taimakon ki, saboda na dan goggoga, kuma ina dan bibiyar yan jarida, ina dan bibiyar manya-manyan da kuma tsakiyar da kuma yan yara yaran da suke tashi. Kin san akwai dan jarida da zai yi trending yanzu ba zai ƙara yi ba, kin gane? Akwai wanda kuma yanzu kina jin sunan shi, kin gani? To hakkin mutum kina jin sunan shi, ba ki jin sunan shi ba, sai dai in ya ce ya daina, ko ya ce ya daina ba ki manta da shi ba. To me ake cewa, akwai irin wannan, akwai irin su malam ya ake ce Alhaji Mamman Shata. Duk wanda yake waƙa yanzu, mawaka wajen 100 sun mutu, amma in an tashi labari wa ake magana? Ki faɗa mana, kake son zuciya ko dan ke ina ce?
Shata.
Ke ina ce?
Ni yar Katsina ce.
To a ki abin da ki ma, to ina ganin akwai abin da kika ɗauka. Ki faɗa mana, duk wani mawaki yanzu ana cewa mawaka kaza, in dai arewa ne, wane ya mutu, wane ya mutu, amma yanzu abin da za a fara baka lamba, ko dai a ce kana yin kamar Shata, ko kuma Allah ya ji kamar Mamman Shata. To irin wannan ake ajiyewa. Kuma akwai malamai, kin gane, Allah ya gafarta musu, Allah ya ji kan Man Jafar, Allah ya ji kan Shaɗahir Bauchi. Wa'innan malaman, ni da ke dai har mu rasa ranmu ba za a daina magana su a gaban mu ba, ko muna son su ko ba ma son su, saboda abin da suka tunkara kawai, mai aka ce, Ubangiji suka tunkara kawai, kar a yi kaza ba daidai ba ne, da kaza ne daidai. Kuma wannan Allah ma ya ce ba wai wannan ba ne shirya, a'a, kawai faɗakar wacce wannan akan ta suka tsaya. Jafar akan wannan ya mutu, haka shi ma mai aka Shaɗahir Bauchi akan wannan ya mutu. To irin wa'annan, mai aka ce, muna girmama wa'annan, kuma muna bibiyar masu sukar su da masu zagin su, su ne a ƙasa koko su ne a ƙasa. Masu sukar tasu har suka mutu ba a san mai suna yi ba. Su kuma yanzu ga sunan su yana nan, sunan Jafar yana nan duk inda ka buɗa, sunan Shaɗahir Bauchi yana nan duk inda ka buɗa. Irin wannan abubuwan.
To a matsayinka na mawaƙin siyasa, kana ganin waƙoƙinka na siyasa suna ƙarfafa dimokuraɗiyya wajen neman yadda za a haɗu a taimaki al'umma, ko kuwa zafafa adawa kaɗai suke yi?
Ke ma shaida ce wallahi, sai ki san kanki wallahi, ke ma shaida ce.
To ka shaidi kanka.
Yanzu nan waƙa ce ta kawo ki, akwai waƙar da kika yi ta kawo ki, kin fuskance ni?
Mutane za su so su ji daga baki.
Su ma mutanen, ai kin san me aka ce, karin arta magori, in ce wajen ni zan wasa kaina. Duk inda ake harkar siyasa, in na je gurin, in dai a waƙa ne, ba kowa saura ni kawai. Sai dai in na tafi za a ce to akwai wane, akwai wane. Ba komai ba ne yasa wannan, kawai ni ina da alƙibla ne, in nayi nan to ni a nan nake.
Me ce alƙiblar?
Yawwa, idan na ce in na kama hanya na ce yau Maimuna nake yi ni, to Maimunan nan duk wanda zan ma alaƙa da shi ta hanyar Maimuna, ba zan kauce ba. Idan riba za ki samu muna tare, in akasin riba ne ma zan tsaya da ke, saboda ban san ina zan je in fada ba. Saboda siyasa ce, takara ake cewa. Zaɓen nan mun yi, gwamna ya sauka ya gama, wani ma ya gama, wani ya takara jiya bai ci ba, shekaran jiya bai ci ba, yau yana takarar bai ci ba, gobe yana tsammanin zai ci ko ba zai ci ba. Kuma wanda ba kya tsammani shine zai zo ya ci. To amma in ka tsaya akan alƙiblarka, shi wannan da kake tare da shi da kuma mutanen da kake, me aka ce, wayan da kai da kake gaya musu, za su fi gazgata ka a matsayin mawaƙin siyasa. Kuma kana da alƙiblar siyasa. Mawaƙin siyasa fa daban, mawaƙin nishaɗi daban, mawaƙin kuma mai aka ce neman kuɗi daban. Wani mawaƙin zai ma wannan waƙa, ya ma wancan waƙa, ya ma wancan waƙa. To wannan karuwa kenan. Karuwan mawaƙi ne zai ma wannan ɗan takarar waƙa, kuma ya ma wancan, kuma ya wancan jam'iyyar waƙa, ya ma wancan. Kin gane? Amma in ba karuwan mawaƙi ba, ya za a yi ni ina APC in je in ma PDP waƙa, kuma in dawo in ma